Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A yan uwa musulmi, al-Imam Ibn al-Qayyim yana cewa ma indahum inda tanazuri hujjatun, sai ya ce annabiha annabiha limuqallidin hairani, sai ya ce la yafza'una ila dalili wa innama fil ajizi mafza'uhum ila sultani. Wannan magana da Ibnul Qayyim yake faɗa ƙa'ida ce ta duk wani ɗan bid'a a duniya. Duk wani ɗan bid'a mai kira zuwa ga bid'a, mai kira zuwa ga shirka, to akan wannan ƙa'ida yake gudana har a tashi alkiyama. Ma indahum inda tanazuri hujjatun anna biha limuqallidin hayrani la yafza'una ila dalili wa innama fil ajizi mafza'uhum ila sultani. Babu abin da za su iya yi lokacin da ake bayyana shirkarsu, ake bayyana bid'arsu, ake bayyana wa al'umma cewa ba su da alaƙa da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tatattun zindiƙai ne, suna kira zuwa ga bid'a da zindiƙanci. Ba su da wata dabara da ta wuce su haɗa ka faɗa da gwamnati. Ba su da wata dabara sai su yi ƙoƙarin ya za a yi a haɗa ka faɗa da gwamnati. Saboda me? Saboda ka bayyana wa al'umma cewa ga abin da suke kai na bid'a, ga abin da suke kai na shirka. Mutanen nan da bama-bamai suka faɗa kansu a jihar Kaduna, nan muka fito muka ce Allah ya ji kan duk wani musulmi da wannan abu ya ritsa da shi, Allah ya gafarta wa 'yan uwanmu musulmi da wannan abu ya ritsa da su, amma maulidi bid'a ne, kuma duk wanda ya mutu yana maulidi ya mutu yana saɓan Allah. Duk wanda ya mutu yana maulidi ya mutu yana saɓan Allah. Kai, ba ma zancen saɓan Allah kaɗai ba, albid'atu sharrun min al-ma'siya. Abinda malamai suka faɗa kenan, cewa ita bid'a ita ce ma mafi sharri sama da ordinary saɓan Allah. Ina fata muna fahimta. To yanzu akan me kuka kai mu wajen gwamnati? Akan me kuke so ku haɗa mu faɗa da gwamnati? Saboda mun ce maulidi bid'a ne, ko saboda mun ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu, musulmi da abin ya ritsa da su? Akan menene kuke so ku haɗa mu faɗa da gwamnati? Akan mun ce Allah ya ji kansu, ko akan mun ce maulidi bid'a ne? To idan akan mun ce maulidi bid'a ne kuke so ku haɗa mu faɗa da gwamnati, to gaskiya yayi kaɗan. Wannan topic ɗin yayi kaɗan, saboda idan kun kai wa gwamnati, gwamnati babu abin da za ta yi muku face ta ce to a zo a zauna, a zo a zauna, ku kawo hujja da dalili. Domin babu wata gwamnati da aka kafa ta don ta kare maulidi ko ta kare Tijjaniya ko ta kare bid'a ko ta kare shirka. Babu gwamnatin da aka kafa ta don ta yi wannan. Ina ba muna fahimta. Da haka in kun kai wa gwamnati, abinda gwamnati za ta ce muku shine hujjar ku ta ƙwace ku. A nemo shi, a nemo malamai, ku zo ku zauna da shi. Shine kawai abin da gwamnati za ta ce muku. Ina fata muna fahimta. Idan gwamnati ta ce a nemo shi, a nemo malamai, a nemo ku, a zo a zauna, to gaskiya ni topic ɗin maulidi bid'a ne kaɗai yayi min kaɗan. Wannan topic ɗin yayi min kaɗan. Don haka ku ƙara, ba wai maulidi bid'a ne sannan albid'atu sharrun min al-ma'siya ba. Ku ƙara kuma ku ƙara akan wannan cewa Tijjaniya da Ƙadiriya da sauran waɗannan ɗariƙu naku na shirka, na kafirci, ba su da alaƙa da addinin musulunci. Aƙidun ɗariƙar Tijjaniya aƙidu ne marasa alaƙa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Aƙidun ɗariƙar Ƙadiriya ba su da alaƙa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari mu taro faɗan gaba ɗaya kawai. Bari a taro faɗan gaba ɗaya kawai, a zo a zauna a tattauna. Amma ma a kai mu ma wajen gwamnati a ce wai topic ɗin wai maulidi kawai, Wannan yayi kaɗan. E, gaskiya ni yayi mun kaɗan, yayi mun kaɗan. Da haka ina maimaita bayan waccan magana da na faɗa wacce a kanta aka kai ƙara wajen gwamnati ɗin, ina ƙarawa cewa addinin Tijjaniya bai da alaƙa da addinin Musulunci. Addinin Ƙadiriya bai da alaƙa da addinin Musulunci. Ina ƙara wannan. Ina ƙara wannan akan wancan. Da haka abin da kawai za a yi shine ku kai ƙara wajen gwamnati. Kuma ina fata insha Allah ta'ala gwamnati za ta kira ni, kuma za ta kira ku, za kuma ta kira malamai, kuma za ta yi umarni a zauna yanda aka saba a jihar Kano. Yanda aka saba a jihar Kano, ai haka aka saba a jihar Kano. Ai wannan abu yayi, ai yayi. Na samu labari kuma na yi farin ciki, ina murna sosai. Don haka ku ƙara, na ce kuma ɗariƙar Tijjaniya ba ta da alaƙa da addinin Musulunci. Na ce kuma ɗariƙar Ƙadiriya ba ta da alaƙa da addinin Musulunci. Idan kuka fasa kai mu ƙara wajen gwamnati, Allah ya tsine muku albarka. Duk wanda ya fasa ƙara, aka fasa zama, aka fasa ƙarar mu wajen gwamnati, Allah ta'ala ya tsine muku albarka. Kada ku fasa kai mu ƙara, ku kai mu ƙara wajen gwamnati, a zo a zauna. Ina ba da muna fahimta, ku kawo hujja da dalili. An gaya muku gwamnati an kafa ta ne don ta kare Tijjaniya ko ta kare Kadiriya, ko an kafa gwamnati don ta kare muku Salatul Fatihi lima ughliqa, ko an kafa gwamnati don ta yada maulidi? Ba ku da hankali ne? Ba ku da hankali? In aka ce maulidi biɗa ne, sai a kai wa gwamnati? To dama gwamnati maulidi take karewa? Dama an kafa gwamnati ne ta kare muku maulidi? Idan kuka ba su, Allah ya tsine muku albarka. Tijjaniya ba ta da alaƙa da addinin Musulunci, Kadiriya ba ta da alaƙa da addinin Musulunci. Da na iso Najeriya, sai gwamnati ta kira mu, sai mu zauna mu da ku, sai a kawo malamai. Ubangiji ta Allah ya datar da mu.